Kamar inda in an zagi Annabi Muhammadu nake fitowa nake cin durin uwar ko namiji ko mace, to haka yanzu an ƙara taɓo min wani rauni na. Wai waye ce wannan yarinyar Zee Zango ne? Ke dan gutsun uwarki, da wanne suna kike fake ke? Daddy ko ya haƙura, mu yaran shi ba mu haƙura ba, ba ma buƙatar ki a White House family don gutsun babarki. Kin ji? Wallahi ko Daddy ya haƙura, ba mu haƙura ba mu. In ba kin bar White House family ba, Allah ya tsine mini. Kuma wallahi wallahi na rantse da buwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ƙara ganin TikTok ɗinki, Zee Zango, in ba sai ne banning ɗin TikTok ɗinki, in ba ni na sace miki account ba, Allah ya tsine mini. In kin isa, dan gutsun babar ki kakki cire Zee Zango, zan yi sace account ɗinki. Ni Kamal K Fresh na faɗa, sai na sace account ɗinki da TikTok dan gutsun babarki in baki cire ba. Ke dan gutsun uwarki, wanda irena babarki, irena babanki, inuna miki hanyar da zaki samu arziki. Ok, yanzu da shi zaki faɗa ko mu ne abokanan faɗanki? Baki ganni har da gashi ba ma don gutsun babarki. Na san ya fi na babanki, ya fi na babarki, saboda yanzu eyelash duk ya kashe gashin naku. Shege ya tsinanniya kawai. Zee Zango, kin yi amfani da sunan Adamu Zango kin samu kuɗi. Idan baki sani ba, don durin uwarki, mu muna gani. Kin yi amfani da sunan Adamu Zango kin samu abin da babanki da babanki yanzu su suke amfani da shi. Don babanki, in ke baki san mutunci ba, tunda na ga wai anya ma ko kina ma da uba ne. Ni na je wasu asibitoci ma na ji ma ana cewa baki ma da uba. Ashe ma
Shi ya zame mata uba ai.
Mutumin da izame miki uba, izame miki uwa, wa kuma yanzu wai da shi wa ku don kutuma durin uwarku a kani wuri uban waye ke sa ku rashin kunya ne? Mu je mu ci durin uwarsa ko waye a cikin Kannywood din ma ku gani. Kai, mu ba ma fa musamman kunya ba ne ba fa.
Allah ya kata Kano.
Don gu waye ya sunan ki ma? Zee Zango. To ki cire zangon nan. Kin san me yasa ma ba zan zage ki ba ma? A ki ji wani kalar zagi da zan miki, Zee gindin babarki. Dan idan na zagi baba, ina hada inkiyar na zagi da baba ne. To amma ke na ce gindin babarki.
To duk ko
Na ce gindin babanki.
To ko baba ne zaki kansa, sai mun rama masa.
Ina masoya Annabi Muhammadu? Ina wanda ya biya bawa rayuwarsa ya tabbatar Annabi Muhammadu rana gobe kiyama zai tashi a tutar Annabi Muhammadu? Kowa ya san wannan yarinyar Zee wacce take inkiya wai da Zee Zango. Idan kika ƙara inkiya da Zee Zango, sai na ci gutsun babarki. Kin gane? Tunda sunan da kike inkiyar da shi din kin rena sa.
Haka ni ma zan yi.
Kin ji? Kin rena sa. Mu kuma wallahi duk wanda zai taba Adamu Zango, kaman ka taba babana ne. Kin gane? Na rantse da Allah, Zee Zango, ba wai fariya nake miki ba. In baki daina amfani da wannan Zee Zango ba, wallahi kin ci gindin babarki.
Kin ga na mai voice da dare ya buɗe ya ga abin da.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
To salamu alaikum, babu lokacin ɓata lokaci. A gurguje faka-faka zan ɗanci uwar hammatar yarinyar nan. Wai don uban babanki kika zama Zee Zango? Ni har ina manta sunan ma, tsabar baki dace ma ba, sunan ki bai dace ba da na oga. Ke don uwar babanki, don hammatar gutsun uwarki, Zango sa'an ubanki ne ko sa'an uwarki? Kawai don kin kawo mai tallan yan guntuwar soyayya ki ya so ki, ya yi banza da ke, ya share ki, shikenan zaki zo ki ce zaki mai barazana? Who are you zaki yi wa boss barazana? Bara ki ji ke karama ashe mai tallan kanta da kanta. Don uwarki babba babba ne, ko a gidan giya akwai oga. Wai ba Zango bane wanda kike haɗa sunan ki da shi, kike zuwa kike yin posting, kuɗi nawa kika samu a kansa? Shine yanzu hakkin waye kina da damar da zaki mai rashin kunya, ki mai barazana. Ke kina da hankali kuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah masoya su da kusa da mun ku faɗa mun gaskiya. Dan Allah, wannan yarinyar da kuke gari Zango, anya ba da cike ba kuwa? Amma tana shan ƙwaya kuma ba da cike ba ko? Anya wannan yarinya tana da hankali kuwa?
Wani rayuwa take irin rayuwa na dabbobi, wai ta rasa wanda ita a rayuwarta za ta dinga claiming kuma take tozartawa irin uban gidanta Adam A. Zango, wanda zama mata kamar uba kuma zama mata garkuwa a masana'antar Kano gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa mutanen masana'antar Kano wasu daga ciki suna butulu ne, wasu ba su san halacci ba? Irin abubuwan da wasu suke yi ba shi yake kawo wasu suke kasa jan wasu a jiki, saboda tunanin suke kar a zo a sake maimaita musu irin wainan da aka musu a baya. To wallahi, wallahi Zee Zango, ban taɓa sanin ke cikakken mahaukaciya bace mara hankali ba shi a wannan karo. Adamu da fa Adam A. Zango wanda kike kan mana claiming akan kaza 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 shine kaza na shi duk ƙaryan banza ne. To gaskiya, gaskiya 'yan Kano, gaskiya 'yan Kano, ina mai baku shawara. Duk wani butulun da ka kalle shi ya gudu da gurin wani, ya zo gurin ka yana wai zagin sa, ka kuma ka ɗauka kamar wasu soyayya ne zo ki nuna muku, to ƙaryan banza ne wallahi. Wallahi mu Kano muna da masu gida, kuma wallahi masu gidanmu na rasa da Allah muna zaman lafiya da su, ba abin da za mu ce mu shi da Allah saka da alheri. Kuma wallahi mu kowa namu ne, ba mu zauna da zuciya biyu da kowa ba, kowa mun zauna da zuciya ɗaya da shi. Sai dai wanda ya mai zauna da mu da zuciya biyu shine kaɗai mu za mu juya masa baya. Amma wannan yare ki canja halinki, wannan hali ne na jahilai, hali ne kuma na kare, hali ne na dabbobi. Wallahi Zee Zango, ha ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata ta ƙara fa, na rantsi. Masoyan Baba Ado, ina kuke? Allah, wata ta ƙara. Wai me yasa wanda ka taimaka su suke butulcinka? Shi dai Allah na jarabta oga da irin mutanen nan. Ya tufatar da ke, ciyar da ke, amma kuma ki zo ki mai butulci. Ko me yasa wasu ku ba ku amfani da ilimin ku? Ke ma dai damis kin shiga layin jahilai kenan, wannan ai jahilci ne. Me ya amfanin mutum da ya ciyar da ke, tufatar da ke, ki ce zaki kara da shi? Sanadiyan shi ba aka san ki. Sanadiyan ki aka san shi, sanadiyan shi aka san ki kai. Amma kuma ki dubi abin da ya kai kai. Kina tsammanin cewa butulcin nan da ya kamar shi zai sa ki ɗaukaka. Ce ɗaukaka kike nema a kinan gashi. Mu fa daga yau sai yau ma duk wani masoyin Baba Ado da ya cuce, da ya butulce shi, kawai abin da zaka, in ka san kana follow na shi, je ka unfollow na shi, ko ya buɗe sabon akan fita harkar shi, kan mu follow na shi. In ce ɗaukaka yake so. Mutum na ɗan nema ya ɗan tara wasu 'yan followers, ya ɗan samu wasu followers kawai sai ya zo in yana tare da Baba Ado sai ya butulce shi don a ta maganganu a kan shi, ko kuma sha Allah mu ba za mu bar magana ba. Don mu 'yan amana ne in Allah yadda. Mu na Baba Ado ne, ba za mu taɓa barin shi ji kunya ba. Eh, ya ce ba zai ƙara fito magana ba, amma mu masoyan shi ba za mu bari ba in Allah yadda. Ba mu bari a ci mutuncinsa. Kuma ku butulai masu yi, ku ci gaba da yi, muna tare da shi. Ku ci gaba. In Allah yadda, Allah shi dai ba za ku taɓa ganin bayan shi ba sai a sahun sallah in Allah yadda. Eh, ta Allah ba ta mutum ba. Ta Allah ba ta mutum ba. Ke kuma da yake ji Zee Zango, da kike ganin butulcin da kika mai shine abu mafi alkhairi gare ki, ga kinan ga hanya yi. Ba ki ganta ba ita ma da ta yi, ba ki ga abin da ya faru da ita ba. Ta ce wai ai ra'ayin ka ne ka abun nan na hoton mutum a gidanka ko a shagonka wurin sana'anka. To ai oga mai gida ne, eh, boss ne. So samu ma daga yanzu ma in wani zai amfani da hoton Baba ko zai amfani da abun Baba, ya fara zuwa ya tambayi izinin shi. Ka wani ya ƙara zuwa ya dinga yaɗa mana oga yana mana wani maganganun banza a kan shi. Yawwa, ya kamata man fara ɗaukar kan, in fara ɗau ƙwararren hukunci akan wannan. Ba zallan magana a media ba. Wallahi ki bi a hankali. Ba ki tafi ga ki nan ga duniya ai. Duniya ai tana daidai da kowa. Tana daidai da kowane ɗan iska da 'yar iska. Kin ji ko? In kin ba da haƙuri, Baba Ado mai haƙuri ne. Don Allah Gafur Rahim ne kuma yana son mai gafara, mai gafara. Amma in baki ba da haƙuri ba, kinan ga duniya ai. Kina ce abin da kika yi abu mai kyau ne, to bismillah mu je zuwa. Eh, mu je zuwa. Za ki gani ai kuma za ki gan shi a ƙurenki. Insha Allahu. Eh.
A ina suka haɗu? A ina ya ganta? Har suka fara soyayya? Tambayar da kowa yake a location jiya kenan. Wata ma tana ganin haka, wuf ta faɗi a wurin nan. Na zata ko acting ne, a wai ashe aljanu take yi. Ta daɗe tana son Adam A. Zango, bai ma san tana yi ba. Sai da ta farfaɗo a can gefe ina ce, ke kwa lafiya baiwa Allah, mai isa me ki?
Sai ta ce mun, ai ni ban san Adamu zai aure fim ba. Da na tabbata Adamu zai aure fim, wallahi sai na nemi aurensa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Na ce a auren Adamu ai rabo ne. Auren Adamu ai rabo ne, auren Adamu. Wato ita ta daɗe tana son Adamu, amma ita a tunaninta saboda ya ce ya fidda rai da aure da wani wane ne, yana ɗan abubuwansa da yake ɗan comedy ɗinsa da yake, domin Adamu mutum ne mai comedy, mutum ne mai kirki, mai nagarta, yana da kirki da karama. Sannan a cikin Kano ɗin yana da cikin mutanen wanda zan rufe ƙofa da su in sirri da su, kuma sirri bai taɓa fita ba. Adamu A Zango, duk da ba labarinsa na zo yi ba, sai dai in ce congratulation, congratulation, congratulation Adamu A Zango. Ina taya ka farin ciki domin ni kai dan uwana ne a wannan masana'antar, domin ka so ni lokacin da mutane suka guje ni, ka taimake ni a lokacin da na kasa samun taimako. Ni dan halak ne, ba zan manta ba. Akwai lokacin da muke dan abubuwan comedy din mu, kowa yana jin haushin mu, kake fitowa ka dora mana abin ka tallata mu, domin baka da bakin ciki. Kowa zo dan ƙaramin haukansa da dan comedy ɗinsa, zaka zo ka taimake shi, kai wasa, kai dariya, ka ji daɗi. To haka dai kake kai rayuwarka, baka da bakin ciki. Ni na san wannan. Baka da hasada, mutumin kirki ne kai. To abin da nake so da kai, wannan yarinya ka riƙe ta amana, ka riƙe ta amana. Ita ma kuma na kira ta ne mata faɗa sosai, na gaya mata darajojinka da ƙimarka da albarkar da Allah yi maka a rayuwarka. Sannan kai mutum ne mai kirki, kai mutum ne mai kirki. Ka riƙe mana wannan ya amana. Ubangiji Allah ta'ala ya haɗa arzikinku, Allah ya haɗa arzikinku da wannan yarinya bi jaye annabi da alƙur'ani. Ke kuma muna abin da zan gaya miki shine, kin ga wa'annan 'ya'ya, ki ɗauka cewa 'ya'ya naki ne, ba 'ya'yan mijinki ba ne. 'Ya'yan nan ke kika haife su a cikinki, ki riƙe su bisa amma.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.